Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nigeria maza da mata. Ni ne naku dai Zabairu Isa kamar yadda kuke sani, kuma ina nema ga wanda ya ga wannan bidiyo ya kalla har ƙarshe. Bidiyo ne mai ɗimbin mamaki ko bidiyo ne mai tasiri, bidiyo na wanda yake très très important. Alhamdulillah. To sai mu ce muku ƙarshen CEDEAO, muna tsammanin cewa CEDEAO ƙarshen ta na zaka. Tabar makumiya da hauka aka naɗinta. In ka ga ɗan raƙumi na zawo to bai kwanai sun ƙare. Alhamdulillah, kamar yadda za a gaya muku, wannan cikin waga takarda abin da ta kumsa shine taron da CEDEAO suka yi yau 7 juin 2024 Abuja, Nigeria. Suka tattauna bisa ga abubuwa da yawa. A conclusion da an zo an ce yau ƙasashen mu na AES, duk ƙasa wadda a cikin ƙasashen na uku na AES, idan za su shiga ƙasar CEDEAO sai sun ɗauki biza. To alhamdulillahi rabbil alamin. Me yasa ce alhamdulillah? Zai kawo mana sauƙi ga faɗa da 'yan ta'adda. Zai kawo mana sauƙi ga faɗa da 'yan ta'adda. Kuma abu ne wanda zan gaya muku wanda ba zai tasiri ba. Kada mu mutane su sa abun ga rayuwarsu, a'a, mu an samu na biza tsakanin mu ba mu yarda, paske akwai waɗansu abin da suka jiro kenan. Wannan rana kawai suka jiro CEDEAO su faɗi, saboda CEDEAO muna da labari akwai ƙasashe na CEDEAO waɗanda suke suna communication da population kinmu da ke cikin wannan ƙasashen nasu, suna ɗaukan maganganun, suna tattauna da su, menene gaya musu ga wannan ba zai tasiri ba. Zai iya tasiri ƙasa guda ce, Cote d'Ivoire. Cote d'Ivoire da ƙasashen namu na AES nan ɗaya zai iya tasiri, saboda na yi imani da Cote d'Ivoire da Senegal ba za ta taɓa samun Mali ta biza ba, Mali ba za ta samu Senegal biza ba, Togo ba za ta samu Mali da Burkina biza ba, su ma ba za su sa mata ba. Nigeria, arewacin Nigeria ba za su yarda Nigeria ta sa mana biza mu kuma mu sa mata biza ba, bai yiwa. Ina gaya muku zai iya tasiri Cote d'Ivoire ne kawai. Mu ɗauki example dan sun waɗi ne ba abin da zai yiwa ba. Yanzu ku ɗauki example ƙasashen da muke iyaka da su, irin Algeria, su Libya, muna da biza a shari'ance, kuma hakan na da dai ayi paske muna da biza da su ma waɗanga. Yanzu mutum dubu nawa an Libya, mutum dubu nawa Algeria wanda ba su da biza? Suna da yawa. To balle waɗannan ƙasashe da muke même culture, komi namu ɗaya ne, ba ta yiwuwa ba zai tasiri ba. Amma a shari'ance dole sai an karanta haka. Idan mun hita mu a shari'ance haka na za a karantawa, dole sai an karanta haka. To mutane su kwantar da hankalinsu, abin ba zai yi tasiri ba, bai tasiri, bai tasiri. Zai iya tasiri Cote d'Ivoire kawai. Wannan shi ku rubuta ku aje. Su Cote d'Ivoire za a iya tasiri na, amma in ba Cote d'Ivoire, waɗannan ƙasashe na ba ƙasar za ta duk 'yan tasirin sun ka ɗauka zai sauka. Paske dama sun yi haka ne saboda suna son ƙasashen mu, population kin ƙasashen AES su to su yi kuwa wace su ba su yarda ba, ai an samu su biza tsakanin su da waɗannan ƙasashen ba su yarda ba, nan na suka yi. Alhamdulillah, mu me yasa? Tunda Allah ya ba mu haɗin ƙasashen na AES, muna da haɗin ƙasashe, don haka ba mu jin tsoron su. Mun sani yau duk wani wanda taso daga Gambi, daga Senegal, daga Guinea, yace da Cote d'Ivoire, yace zai na Libya ko zai na Algeria, sai ya biyo ta Niger. In waɗanda su sai sun biyo ta Mali dole. Gambi, Senegal, Murtani, ko ba sa Murtani ma ciki. Gambi, Senegal, Guinea, duk waɗanda ba su zuwa ƙasashen gada da Turawa a hanyar ƙasa ba, sai an biyo ta Niger. Kuma dole sai an bi ta Mali, an bi ta Burkina, an bi ta Niger. Za a iya ɗauka biza uku duka mu gani. In za su iya ɗauka biza ƙasashe uku ɗin, alhamdulillah, muna kallo. Cote d'Ivoire, wanda ta so daga Cote d'Ivoire ya ce yau zai tafiya, sai ya tai ba su zuwa Turai ƙasa su ma daga Cote d'Ivoire. Kowa ya san an Cote d'Ivoire suna zuwa Turai ƙasa sosai. In za a taya dole sai an biyo ta Burkina, a bi ta Niger. A ɗauki biza su ma in sun samu na. Don haka abu ne wanda ba zai tasiri ba na tsakanin mu. Akwai ƙasashe da yawa waɗanda muke da biza da su, amma muna mutanen mu na cikin ƙasar da yawa waɗanda babu biza. Balle nan ga zuwa Najeriya yanzu sai ka shiga cikin Najeriya hanyar ƙasa ma ba sani ba. Sun iya samu na biza, mun iya samu su biza. Abu ne wanda bai tasiri. Kada mutane mu wasu su hito, a'a, mu ba mu yarda ba, ko kuma a hito a kama cewa za a yi marshi akan wannan abin. Muna kira ga gwamnatin Niger su kasa su tsare, muna kira gwamnatin Burkina ta Mali su kasa su tsare, kada ƴan ƙasar mu su hito cewa za su marshi akan wannan abin ko kuma za su wata zanga-zanga akan wannan abu. Ba abu ne wanda zai tasiri. Wannan muna da yaƙinin ba abu ne wanda zai tasiri. Don haka kowa ya kwantar da hankalin shi. Ƴan ƙasashen AES, sai AES ki gain. Wallahi CEDEAO a ƙarshen ta na zaka. Duk wannan tumaye tumaye bai rasa bai raba busuru tsoyya ko yahe ni. Duka wannan abin CEDEAO ƙarshen ta ne ya zo. Duk abin da za su yi su yi haƙuri, ƙarshen CEDEAO ne ya zaka. Ga ta nan ana yawo da ita ga ƙwarya ka goro a rasa mai ɗauka. Don haka muna ce muku kowa ya kwantar da hankalin shi. Kuma wallahi na imani da Allah akwai ƙasashen nan na CEDEAO wa'anda suke nan suna barbar AES, suna son shiga na ta AES, kamar mi suna jiran tai kai ne. Akwai waɗanda ma ba na CEDEAO ba kuma suna barbar AES shiga ta su yi. Don haka mu kwantar da hankalinmu, Allah Ubangiji ya kawo da ƙungiya wadda take mai kyau. Da Allah Ubangiji bai kawo da waɗanga ba, da takaicin CEDEAO sai ya kashe mu. To yanzu sai mu ce alhamdulillah. Wannan muna kira ga kowa da kowa, Nigerian, Malian, Burkinabe, kowa ya kwantar da hankalin shi. Wannan ba abu ne wanda zai tasiri. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salamu alaikum.